Kai. Ana rana. Ko Malam Hudu, na mashin ɗinka ne?
Shegiya sukuta bakar kadaga. Ai tana nan tun da mai ya ƙare. Qur'ani na ajiye ta akan kwana.
Ba ka gudu a sace?
Sacewa in za ta kai kwana 3 a wajen Qur'ani babu wanda zai taɓa ta.
A lallai. Ko da yake wannan mashin ɗin.
Sukuta sukuta bakar kadaga. Kai bari in sana kai. Lafiyar ta kalau. Qur'ani kana iya mata bugu 300 ta ki tashi.
Babu lafiya kenan.
Wallahi.
Ba lafiya. Ga shi dai rayuwa sai tafiya take. Ana ta girma.
Wallahi tallahi. Ana ta girma.
Ba gabas ba yamma.
Wallahi Muna nan muna ƙara tsufa.
Ba kudu ba arewa.
Wai ni in tambaye ka yanzu, wai in mun tsufa masallaci ba za mu koma?
Dole masallaci za mu koma da zama mana.
To.
Ya abin tambayan ma yanzu shine, in mun koma masallaci, wani aikin za mu yi?
To kaga dai ni dai abin da ya zan iya wankin buta. Da ɗan share-share da goge-goge.
To kaga daɗin ilimi. Ni da a ce ma na yi karatun addini ne sai in ko kiran sallah ne, amma dole shara zan riƙa yi.
Ba matsala. Kai, ni fa wallahi kashi nake ji. Qur'ani ina jin zan dan kewaya.
Ka sha kan goma na.
Ai, ina zuwa.
To.
Ka ji ko?
Wa inna ilaihi raji'un. Mun shiga uku, mun kashe shi. Bawan Allah, dan Allah ka tashi. Dan Allah ka tashi, dan Allah ka mutu.
Wace shagiya ta buge ni? Zo nan. Ke ma zo nan.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wace ce ta buge ni?
Wallahi ba mu sani ba, dan Allah.
Da ba sani ba ko? Ke ce? Ke ba? Ke ce ko?
Kuskure ne, dan Allah ka yi haƙuri.
Ba ku ci ubanku. Kuma je na kidnapping ɗinku.
Mun shiga uku.
Kuma je Na rage da Allah. Ki tashi mu je.
Wayo Allah.
Tashi mana.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗaukan bindiga.
Wayo Allah.
Ku je. Na ku sani. Zamana. Tsaya nan, tsaya nan. Tsaya nan.
Kai, ya aka yi?
Na kidnapping ɗinsu ne.
Kuma shi ke da zai kawo ina gashi. Kai, ya aka yi? Kuna kuna.
Kasa!
Kai, kai ku kalle mu. Ba mu da mutunci Qur'ani. Kun gani ko? Ina bindigogin mu?
Suna wurin mai gyara. Ana can ana hulda.
Ok, ana walda ku.
Eh.
To wallahi kun ga da wannan ko Qur'ani da wannan sai in kashe mutum. Allah ne in kashe mutum.
Mutum nawa ma kashe? Muka daga ku nan. Da mun daga nan da kabari ne.
Kabari ne.
Mutum kusan 46 ne ma kashe a nan.
Ku natsu, ku ba mu goyon baya. A yi wannan dillin a kwashe lafiya.
Eh.
Ina wayan? Ina wayan?
Ina yake?
Ba ki da waya. Ke ina naki?
Ga waya tana hannun kanwa.
Karbo. Ke ina naki?
Tana cikin mota.
Babba ce ko karama?
Karama ce.
Za ta kai nawa?
Tuna.
25 ba masu.
Ba a so zauna nan.
Ke kira mana wani naki.
Ban da lamban da zan kira.
Ke
Kashe ka.
Da Allah ku kashe ni, ku yi haƙuri.
Allah wallahi sai
Wa za kira mana?
Na tuna, zan iya kiran saurayi na.
Kira mana.
Kira shi. Za a samu da shi.
Kira shi.
Kira shi.
Riƙe wannan ɓangaren.
Ga shi, kai magana da shi.
Da kyar ba a wuri ɗaya a ciki ba. Duk ku gama.
Halo?
Hello?
Ɗan kidnapping ne.
Subhanallah.
Yauwa, mun kama wa'ansu yara uku, ɗaya nunar rana, sai ɗaya ƴar kimemiya, sai wata ƴar siririya.
Eh.
Yawwa mai gida, mun gode da gwamnati kama mana su, neman su muke, sun gudun mana da mota.
Ba maganar neman su kuke ba, mu ma neman ka muke. Ka turo ₦50,000 mu sake su.
50,000?
Eh.
A'a, dakata da Allah, yanzu kuna daidai ina ne?
A'a, ba maganar muna daidai ina ba ne. In ragi kake nema ka kawo 30,000.
A'a, ba maganar ragi ba, dan Allah mai gida ka taimaka ga mu kuna daidai ina ne.
A'a mai gida, ka tsaya a yi wannan harkan a kwashe lafiya. A buga a kwashe lafiya, ko ba ka ba ne?
Eh.
Ka ba da 10,000 wallahi mu saka muka su.
Eh, 10,000 ba matsala ba ne, yanzu kana daidai ina ne yanzu na tukuni da Allah?
Kalla.
Ina zuwa.
Ci gaba.
Hello?
Hello?
Kwanan kaji mun yi sanyi sanyi dan uwarka.
A'a, me kawo maganar Me kawo maganar zagi mai gida?
Koko?
Rage mai, a rage mai.
Sai mun kashe su ne koko?
A'a, me kawo maganar zagi?
A rage mai. A rage mai a samu a karɓa.
Ba sa.
Ya ba mu 5,000.
To, ka ba 5,000.
Mai gida, 5,000 ɗin ba ita bace matsala, kuna daidai ina ne yanzu?
Allah ya ba mu litan mai ɗaya.
To, akwai mai a gurin ku? Ko galan ɗaya ne?
Fetur, fetur, lita. In dai an samu lita. Ba na fa kana.
Wani irin mai?
Za mu sa mashin ne.
Wani irin mai? Fetur?
Fetur.
Lita ɗaya?
Eh.
A za ku samu, za ku samu. Eh, za ku samu.
Yara za ku fita.
Eh, za ku samu. Lita ɗaya dai?
Eh, lita ɗaya.
Zan zo muku da shi. Kuna daidai ina ne yanzu?
A'a. Yaushe mu dai wannan. Me yasa kake ta tambaye muna tambaye shi ina, me yasa yake?
To, abin da ya faru shine, ka gane, yanzu haka wannan number muna tracking number ne yanzu haka, muna daidai area inda kuke yanzu haka. Shi yasa yake tambayar kuna daidai ina ne, ku gaya mu.
Kamar ya?
Eh, muna yanzu haka muna tare da ma'aikata suna tracking number.
Me ya faru?
Eh, ai sun sace mun mota ne, ai neman su muke yi.
Eh?
Eh.
Me faru?
Wai. Wai barayi ne sun sace mai mota.
Kawo, kawo.
Mota!
Sun biyo bala'i ke. Wayo, riƙe.
Wallahi ba zan ansa ba.
A cire layin.
Wallahi ba zan karɓa ba.
A cire layin.
Dan Allah ka riƙe. Wallahi ka riƙe. Ku zo mu gudu.
Ba su
Kuma mota za mu tafi.
Ba a cire layin.
Ku zo mu. Kuma su waya, ga su nan zuwa.
Allah ku karɓa da wayo. Riƙe. Riƙe.
Ma riƙe mana.
A'a. Da.
Wallahi sai da mutanen.
Baba, ina kwana?
Lafiya lau.
To, ni na fito zan tafi kasuwa, baba.
Fatan dai ka dan ajiye mu wani abu a ɗakin ko?
Wallahi baba, kwana biyu kasuwan ne sai a hankali.
To warar da kai da idan ka dan ubanka.
J Malam Entertainment present Rashin Uwa.
Ɗana ne ga 'yan wajenka. To ka san a addinance an ce in kaga kana so ka zo a yi a nemi izini.
Ko wane sunan malamin?
Ni sunana Malam Hudu.
Menene sana'an Malam Hudu?
To gaskiya Malam Hudu tsohon dan iska ne.
Rashin uwa, rashin uwa.
Jiya na kasa bacci.
Na san kina nan kina ta tunani na ko.
Dan na ka zuwa gidan mulai. Dan gidan Malam Hudu ko? Allah akwai 200 gurin ka.
Wannan aure ba zai yiwu ba.
Qur'ani yarinya ba sai an bamu ita. Inda a ce ya tabbatar ni na haife shi, ni na gaje shi. Qur'ani na rantse Allah yaran nan ba zai yi aure ba.
Sai baka taron abun kunya a nan garin.
Amma kuma tun da ka ce haka, in dai har ka ga yarinyanka da ciki.
Na'am.
Ka ga an ɗin mata ciki, to wallahi ni ne.
Directed by Aminu Saira. Jahil.